Assalamu alaikum masu kalmu, barka da warhaka. A halin yanzu ana ƙoƙarin gudanar da shirye-shirye na gasar wasannin motsa jiki na mutum-mutumin inji ta duniya mai ma'anar tarihi a Beijing, fadar mulkin ƙasar Sin. Za a buɗe gasar a ranar Alhamis a wannan makon da muke ciki a babban ɗakin wasan gudun ƙanƙara na ƙasa wanda aka fi sani da suna Ice Ribbon.
Kafin buɗe gasar, kwamitin shirya gasar a wannan karo ya baiwa kafafen yada labarai damar ƙara sanin mutum-mutumin inji da za su halarci gasar, ciki har da ƙara fahimtar yadda suke samun horo na yau da kullum, musamman fasahar wasan ƙwallon ƙafa. Domin tabbatar da shirya gasar yadda ya kamata, an gina wani ɗakin horas da mutum-mutumin inji na musamman mai suna The Panda Eye, wato idon dabbar panda da Hausa, a kusa da babban ɗaki na Ice Ribbon. Rahotannin sun ruwaito cewa tawagogi 280 daga ƙasashe da yankuna 16, ciki har da Sin da Amurka da Jamus, za su halarci gasar a Beijing, gasar da ta zama irinta ta farko a duk faɗin duniya, inda mutum-mutumin inji sama da 500 masu samfura fiye da 100 da manyan kamfanonin ƙera mutum-mutumin inji na duniya suka samar, za su fafata a fannonin da suka shafi ƙwarewar sarrafa jiki, yanke shawara bisa fasahohin zamani da kuma ƙere-ƙere irin na zamani.